A yayin da ƙasashen duniya ke Allah-Allah wajen ganin an kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe da ƙasar Amurka, Isra'ila suka yi haɗin gwiwa wajen kaiwa ƙasar Iran tun da fari. Martanin da ƙasar Iran ta mayar na neman jefa tattalin arzikin duniya cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. Lamarin da ya sanya shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kansa ya bayyana cewa ƙasarsa ta Amurka ba fa za ta sake kai hari zuwa ƙasar Iran, musamman ɓangaren matatun man fetur ba. Ko da ke masana suna ganin cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump bai tsammaci cewa yaƙi da ƙasar Iran zai ɗauki lokaci mai tsayi haka ba tare da an raunata ƙasar ba. Duk kuwa da ikirarin da Donald Trump ɗin ya sha yi na cewa sun riga sun gama da jagorori na ƙasar Iran, haka zalika sun riga sun gama raunata ƙarfin soji na ƙasar ta Iran, abin da ya bayyana cewa sun riga sun gama da tarihin gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran. Sai dai a 'yan kwanakin nan an sha ganin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana kalaman kwan gaba kwan baya. Idan ya faɗi magana, bayan kwana 2 kuma sai a ga saɓaninta aikace, musamman ma dai daga ɓangaren ƙasar ta Iran. Sai dai babban abin lura a wannan yaƙi tsakanin Amurka, Isra'ila da ƙasar Iran shine yadda ƙasar Iran ta fito da wani sabon dabara na yaƙi wanda ba safai aka saba gani ba. Domin kuwa a tarihin yaƙe-yaƙe na duniya tun daga zamanin jahiliya har zuwa lokacin da aka fara aiki da makamai na zamani na fasaha, bisa ga al'adar yaƙi, duk lokacin da aka kashe kwamanda, hakan na raunata gwiwoyin jagorori da kuma dakaru, wanda hakan ke sanyawa a ci galaba a kan ƙasa ko kuma yanki ko kuma ƙabila da ake yaƙa. Sai dai ƙasar Iran ta zo da wani tsari da ba a saba gani ba, ta yadda ƙasar ta bayyana cewa a shirye suke na ci gaba da yaƙi ko da kuwa an kashe jagororinsu. An ga hakan a bayyane lokacin da ƙasar Amurka ta yi ƙirarin kashe jagoran tawagar addinin Musulunci ta ƙasar ta Iran, wato Supreme Leader Ayatollah Khamenei, lamarin da ƙasar ta Iran ta bayyana shi a matsayin zalunci da kuma nuna ƙarfi fiye da iko. Sai dai ƙasar Iran ɗin maimakon ta karaya, sai ta sanar da shugaban riƙon ƙwarya, aka kuma ci gaba da gwabza yaƙi gabanin tabbatar da Mujtaba Khamenei, lamarin da ya ba da mamaki wa duniya. Abu na biyu da za a lura da shi a wannan fafatawa ɓangaren ƙasar ta Iran shine yadda al'ummar ƙasar mafi yawa ke ci gaba da nuna goyon bayansu ga gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar ta Iran, saɓanin ikirarin da Amurka da Isra'ila da wasu tsiraru ke yi na cewa al'ummar ƙasar ba sa goyon bayan gwamnatin Jamhuriyar ta Musulunci. Abu na uku shine yadda ƙasar Amurka da Isra'ila suka yi ta tunzurawa tare da aikewa da 'yan saƙo da su tayar da tarzoma ko kuma zanga-zanga a cikin ƙasar ta Iran. Sai dai wannan shi ma za a iya cewa bai yi tasiri ba, wanda ɗaya ne daga cikin abubuwan da ƙasar Amurka ke amfani da shi na haifar da rikici na cikin gida wa ƙasashen da take yaƙi da su. Yanzu abin nazari da kuma dubawa a nan shine, shin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump bai shirya shiga yaƙi da ƙasar Iran ba ya shiga gaba gaɗi, ko kuma ƙasar ta Iran ce ta zo da wani sabon al'amari na tanadar makamai da za a ɗauki tsawon lokaci ana ci gaba da yaƙin? Kasancewar ko da wannan rana shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ba fa za su sake kai hari na soji wa ƙasar Iran ba, musamman ɓangaren matatun man fetur. Sai dai ana wata ga wata. Duk da haka fa shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump ya karɓi sansanin soji na ƙasar Ingila domin ci gaba da kai wa ƙasar Iran hari, bayan da ya samu turjiya daga Gabas ta Tsakiya, musamman yadda ƙasar Iran ɗin ke yaƙan dukkanin wani sansanin soji na ƙasar Amurka. Ko da yake ita ƙasar ta Burtaniya ta bayyana cewa Ta ba da wancan sansani ne kawai domin ƙasar Amurka ta kare kanta daga hare-haren ƙasar Iran. Sai dai jagororin Iran ɗin, musamman shugaban addini Supreme Leader Mujtaba Khamenei, ya bayyana cewa abin da Amurka ta yi na bawa, wato abin da Ingila ta yi na baiwa Amurka sansanin sojinta tamkar shiga yaƙin ne. Wai shin yaushe za a kawo wannan ƙarshen yaƙi? Kuma ya kuke ganin ƙasar Iran da ke yankin Gabas ta Tsakiya kuma take yaƙar ƙasashe maƙotanta da ƙarancin goyon baya da take fuskanta daga duniya, amma duk da haka ke ci gaba da yaƙar Amurka da dukkanin wata ƙasa da ta bayyana goyon bayan Amurka kai tsaye? Ku bayyana mana yadda kuke ganin wannan dambarwa da kuma hanyoyin da za a bi wajen magance ta a comment section.